Ina kuke zaratan online? Shin ko kun san abin da ke wakana a yayin da kuka shiga browser ɗinku kuka sanya adireshi domin ziyartar wani website a kafar intanet? To bari mu dai fara da kalmar website ɗin tukuna. Shin ai kun dai san folders ko kuma foldoji da kuke ajiyar abubuwa kamar bidiyo, audio da kuma hotuna a cikin wayoyinku ko kuma kwamfutocinku ko? To shi ma dai website ba komai bane face folder wadda ake ajiye da ita a saman wata kwamfuta ta musamman da take maƙale akan yanar gizo, wanda ta hanyar shiga link ko kuma address na wannan website shine zai kai mu ga wannan folder. Ita wannan folder, a maimakon shige da fice da muke yi a cikin wayoyinmu da kwamfutocinmu ta hanyar clicking foldojinmu, muna shige da fice ta hanyar folder ta website ne da ta hanyar links da akan yi providing a cikin website ɗin. Website yana da ɓangarori guda biyu, wato front end da kuma back end. Front end shine ɓangaren website da muke iya gani a yayin da muka ziyarci website ɗin ta hanyar web browser ko kuma apps da muke amfani da su. Misali, duk wani rubutu na post, hotuna da kuma videos da kuke gani idan kuka shiga shafuka irin su Facebook, YouTube, Instagram da dai sauransu, duk suna ajiye ne a ɓangaren da mai shiga shafukan zai iya gani, wato front end. Ana amfani da programming kamar irin su JavaScript, HTML da dai sauransu wajen haɗa front end. Sannan shi back end ɗin ɗaya ne daga cikin ɓangare guda biyu da muka kawo muku. Amma shi wannan yana aiki ne a bayan fage. Back end shine ƙashin bayan duk wani website wanda in ba tare da shi ba tabbas babu abin da za a iya yi a saman website ɗin nan. Misali, idan ba da taimakon back end ba, da ba za ku iya rubuta post nan take kuma ku yi posting nashi ya yaɗu a faɗin duniya zuwa ga mutane ba. Ana amfani da programming language irin su PHP, JavaScript, Python, Java da sauransu wajen haɗa website, a back end na website kenan. Mai ƙwarewa akan front end shi ake kira da front end developer. Sannan mai ƙwarewa ko kuma masani akan back end shi ake kira da back end developer. Sannan shakurkundum ɗinsu wanda ya san ɓangarorin guda biyu shi ake kira da full stack developer. Shin kuna da fatan zama web developer a wani lokaci? Sannan kuma wane ɗaya ɗayan waɗannan biyun kuke da fatan zama? Mu haɗu a comment section.